Garkuwa da Mejo Janaral Rabe Abubakar na zuwa ne ƙasa da sa'o'i 24 bayan da 'yan bindiga suka kai hari a ƙaramar hukumar Dutsen Ma ta jihar Katsinar, inda suka kashe akalla mutane 16 tare da jikkata wasu da dama. Dr. Nasiru Ma'azu shine kwamishinan tsaro da lamuran cikin gida a jihar Katsina. Ya yi wa DW ƙarin bayani kan hubbasar da suke game da kuɓutar da Janar Rabe.
Mun tabbatar da an kama shi ɗin, kuma muna nan muna ta ƙoƙari, jami'an tsaro suna nan ana ta bakin rai bakin fama a gaban Allah nan. Shi Major General Rabe Abubakar mai ritaya ya iso gida, ya haɗu da iyalin shi.
Wasu na ganin kamar kama wannan janaral yana ƙara nuna girman ƙaruwar matsalar tsaro a jihar Katsina. Ku me za ku ce a hukumace?
Duk wanda ke jihar Katsina ya san akwai sa sauƙi sosai ga wannan matsalar tsaron bisa ga baya, saboda yanzu mutumin da ke karamar hukumar Batsari, cikin yadda Allah, ya kusan mance matsalar tsaro. Mutumin da ke karamar hukumar Dan Musa shi ma haka, mutumin da ke karamar hukumar Kurfi, Dutsen Ma, Sabuwa, Faskari, su in ka tambaye za su ce maka sun samu sauƙi. Duka kasuwanninmu da ke jihar Katsina an buɗe su, hanyoyinmu su ma duka kusan ɗaya ce ke da matsala, duka sun buɗe.
'Yan bindigar da sun sace Janaral Rabe mai ritaya kan hanyar Matazu zuwa Katsina, abin da ya ƙara jefa fargaba ga mutanen yankin, kamar yadda wannan mazaunin yankin ke cewa.
Dole ne hankalin al'umma ya tashi, saboda inda ma aka ɗauki wannan sojan, in an ce maka nan wurin za a ɗauki mutum, wallahi sai ka ce ba haka ba, saboda wuri ne kusan a ce mararraba da za ka shiga Sayaya, ga Matazu a kusa, ga kuma wani gari da ake cewa Zaƙin Ɓaure. A daidai nan wurin suka shiga wani shagon waya, suka kwashe wayoyi, sannan kuma suka tare wannan motar, suka ɗauki waɗannan bayan Allah, wannan sojan miji da mata. Mu yanzu takaicin mu ma hanyar ita ce take sada tattalin arzikin wajen, amma hanyar ba ta biyuwa ta cikin jin daɗi. Kaf jihar Katsina babu lokal gamman ɗin da take cikin tashin hankali da musifa sama da ƙaramar hukumar Matazu.
Masana harkokin tsaro da wasu ƙungiyoyin fararen hula sun bayyana damuwarsu kan yadda hare-haren 'yan bindiga da sace mutane ke ci gaba da faruwa duk da matakan da hukumomi ke ɗauka. Abdulrahman Abdullahi Dutsen shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin fararen hula a jihar Katsina.
Abubuwan da suke faruwa 'yan kwanakin nan a jihar Katsina abubuwan damuwa ne, abubuwan tada hankali. Kwana-kwanan nan 'yan katina 'yan bindiga sun shiga garin Kiliya da suka kashe mutane 16. So kaga wannan abun babban abun damuwa ne. In ka tuna, kila watannin da suka gabata an dan samu sauƙi sakamakon sasanci da aka yi. To ka san ko lokacin da aka yi wannan sasancin akwai mutane waɗanda suke ganin cewa abin nan ba zai ɗore ba. Kuma kaga irin waɗannan abubuwan da suka fara kunno kawuna yanzu, musamman daidai da damina tana kawo gaba cikin jihar Katsina, zai ƙara sanya shakku a zukatan jama'a.
Mejo Janar Rabe Abubakar mai ritaya, wanda ya taɓa zama mai magana da yawun helkwatar tsaron Najeriya daga shekarar 2015 zuwa 2017, baya ga shi da 'yan bindigar suka sace, sun kuma taɓa yin garkuwa da Birgediya Janar Maharazu Tsiga mai ritaya da a jihar Katsina, abin da ke ƙara ma farar hula fargaba. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.